Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Litinin, 20 ga watan Rabiul Awwal, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 23 ga watan Satumban shekara ta 2024 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce ya yarda mu nisance ta. Cikin shirin namu na yau za mu ɗan zagaya domin ganin irin wainar da ake toyawa a game da taɓarɓarewar da lamarin tsaro kenan yana ta yi yana ƙarawa cikin ƙasashen uku, duk da ikirarin da sojojin da kenan suna ci gaba da tagayyarar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da tsaro cikin ƙasashen uku ta hanyar neman yin ɓadda idan an kallo, suna son sai sun mai da hwari baƙi domin su ci gaba da yawo da hankalin al'umma. Idan muka diba yadda al'amurra suka kasance tun a ranar 17 ga watan Satumban da ta gabata cikin ƙasar Mali, wadda ita ce uwar AES, jim kaɗan bayan wani jawabi irin na farfaganda cike da tumƙa da walwalewa da Assimi Goïta ya hito ya nuna ma mutane cewa tamkar komi lahiya launi ta ɓangaren tsaro, kuma suna nan tahe da abubuwa irin na ban mamaki. Jim kaɗan bayan Assimi Goïta ya yi jawabin shi cike da farfaganda, sai aka wayi gari da wani baƙin labari a tsakiyar Bamako. Ana mai sanar da duniya cewa ƙungiyar ta'adda ta JNIM AQMI ta kawo wani hari irin na bazata a tsakiyar birnin Bamako, ta farma makarantar horar da jami'an tsaron jandarma, kuma ta mamaye hilin jirgin Modibo Keita har tsawon sa'o'i 9 suna cin karensu ba babbaka cikin garin Bamako, inda suka ƙone jirage, suka kashe mutane, suka kashe sojojin haya na Wagner, amma ba a ga ɗuriyar jami'an tsaro FDS kin ƙasar Mali ba. Sai jim kaɗan sai aka ga kuma wasu hotunan bidiyo suna yawo ana kwatanta cewa ai an kama wasu mutane, su ne 'yan ta'adda da sauransu. Kuma sai wata sabuwar sanarwa daga ƙungiyar ta'adda ta JNIM kin ɓangaren Amadu Kufa ta bakin wani kakakin shi da ake ce ma Albambari, sun nuni hukumomin ƙasar Mali da ɗan yatsa matakin da suke nan suna ɗoka ta hanyar nuna wariyar al'umma. Ana zana wasu daga cikin ƙabilu cikin ƙasar ta Mali, ana musu kashin mammaƙe, ana zargin su da suna da nasaba da ƙungiyoyin ta'addanci. To akan wannan al'amari ƙungiyar ta'addan ta JNIM ta kwatanta ma hukumomin sojin ƙasar Mali cewa sun yi musu kashe da so ɗaya, sun yi musu kashe da so biyu, amma ba za su yi musu na uku ba matsawar ba su daina nuna wariyar al'umma cikin ƙasarsu ta Mali. Inda ma har suka kai ga sanar da hukumomin ƙasar Malin cewa su fa suna da dama ta su ɗaukan ma birnin Bamako mataki ta hanyar saka mai takunkumi wanda ya ki irin takunkumin ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO raɗaɗi, ta hanyar hana shigo da abinci da magunguna gami da zarga-zarga. Wannan babbar alama ce da ke nuna cewa har yanzu dai tsugunna ba ta ƙare ba cikin ƙasar ta Mali. Jim kaɗan bayan wannan kashedi daga ƙungiyar ta'adda ta JNIM, sai kuma aka ga bayyanar wani sabon al'amari ya da ƙwallon mangwaro da da yawa daga cikin jami'an tsaro FDS kin suka fara yi cikin ƙasar ta Mali, suna masu zargin cewa ba za su iya ci gaba da wannan aiki ba saboda ana nuna ma ƙabilunsu wariya. Kenan a iya cewa biri ya yi kama da mutum dangane da wannan zargi da ake yi ma hukumomin sojin ƙasar Mali. Sannan ita ma ƙasar Burkina Faso a iya cewa ba lahiya launi ba. Abin kusan irin na Mali ne, ɗoki ɗaiɗai ne ake nan ana yi ma wasu daga cikin jami'an tsaro FDS kin ƙasar ta Burkina Faso gami da iyalansu. Ana zargin Ibrahim Traore da aikata wannan aika-aika. Kai yanzu dai hatta kai ga shugabannin addinai daban-daban na Burkina Faso sun fara ɗaga muryoyi suna kwatanta cewa marmakin Ibrahim Traore ya mai da hankali wajen tagayyar da ƙasarsu, to kamata ya yi shi da kanshi shi hito shi ta hilin daga in wani ƙoƙari ke gare shi.
Sai kuma a ɗaya ɓangare, wani abu wanda ke kama da rikicin diplomasiya ya kunno kai tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Chadi. A ta bakin shugaban rundunar sojojin ƙasar Amurka, watanni 6 bayan da hukumomin ƙasar Chadi suka buƙaci sojin ƙasar Amurka su fice daga cikin ƙasarsu, yanzu kuma gashi sun koma lallaɓarsu a kan su dawo cikin ƙasarsu ta Chadi. Abinda hukumomin ƙasar Chadi suka hito suka kwatanta cewa ko alama ba gaskiya ba ne, su ba su kwaɗi wannan magana ba. Yanzu dai ba a san wane ne ke da gaskiya a cikinsu, shi dai ko ba daɗe ko ba juma sai an gane mai gaskiya a cikinsu. Sannan kuma idan muka gangaro cikin ƙasar mu ta Nijar, nan ma a iya cewa al'amarin tsaro sai ci gaba da ɗaukar wani sabon salo yake yi, bayan da waɗannan sojoji 16 angulu da kan shamuwa suka kwatanta cewa sun kawo ƙarshen duk wani abin da ake kira da suna accord militaire. Haka abin ya kasance ga sojojin ƙasar Faransa da kuma wasu daga cikin masu bayar da horo tallafi akan ɓangaren tsaro na EUCAP Niger da ke ƙarƙashin ƙungiyar Tarayyar Turai. Haka kuma abin ya kasance ga sojojin ƙasar Jamus, su ma suka tattare ya nasu ya nasu. To nan ma shugaban rundunar sojojin na Amurka ya yi bayani akan wannan hucewa da sojojin ƙasar Amurka suka yi a cikin ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar, inda ya kwatanta cewa mawuyacin abu ne a cike gibi ko a maye gurbin irin gudunmawar da sojojin ƙasar Amurka suka yi ta bayarwa a cikin ƙasar mu ta Nijar tsawon shekaru 15 na coopération militaire da ke da kwai da su da ƙasar mu. Inda har ta kai shi ga cewa baya tunanin cewa ga halin da Jamhuriyar Nijar take ciki yanzu, waɗanga sojoji sun iya taka ma wanzuwar da ta'addanci ke yi birki a sassa daban-daban na wannan ƙasa tamu mai duban albarka. Sai mu yi roƙo ga Allah Subhanahu wata'ala lillahi a gaje mu. Irin koma bayan da yanke hulɗa ta coopération militaire da sauran abokanan hulɗar mu ta jayo shine asarar wannan hôpital de référence da muka yi, wadda aka so a yi rond-point sixième, da hukumomin ƙasar Jamus suka ɗauki alkawarin cewa za su yi mana ita kyauta ruwan Allah mun tallafa ma jami'an tsaro FDS kinmu ta hanyar kula da lahiyarsu. Aka ɗauke abin, aka ce za a maida shi ƙasar Benin. To amma kuma wani abin mamaki, bayan an yanke hulɗa soji da Turawan yamman, har yanzu an ɓara ba a faɗo ba, a agaza za su kai wasu daga cikin jami'an tsaro FDS kinmu ƙasar Jamus domin a yi musu magani. Nan su Salihu Modi suna cin karensu ba babbaka, suna abin da ransu yake so. Cani yana can kwance cikin ɗaki bai san yadda ake sha ba. Su Bala Araba na hesa mai ƙarya, suna yawo da hankalin shi irin yadda suka ga dama, saboda sun san baya gane komi kuma bai san komi ba dangane da halin da ake ciki cikin wannan ƙasa tamu mai duban albarka. Har ma suna buga ƙirjin cewa sai dai a ci gaba da kasancewa cikin wannan hali, a yi tazarce cikin salo irin na mulkin soji. Magana a komo ga tafarkin demokaradiyya ba ta ma taso ba, shine mafalkin su Salihu Modi, waɗanga masu shiga masallaci da takalmi. Yanzu tun ba a zo ko ina ba, an ga ranar wannan asibiti da ake ce ma hôpital de référence militaire da muka yi asarar ta. Dan me ba a tura sojojin namu da ba su da lahiya ƙasar Rasha a ba su agajin gaugawa? Duk wata gatana da wani shinshindo da yunkurin mai da kwari baki da waɗanga sojoji 16 angulu da kan shamuwa suke ta yunkurin su aiwatar cikin ƙasar mu ta Nijar. Duk abin da suka shirya ya kwaɗa ruwa, Allah ya kama su da rana ƙiri-ƙiri. Yanzu al'amara ga sunan duka sun dagule ta kowane ɓangare, ta kowane fanni, abu ya koma dahe-dahe. Jami'an tsaro FDS su da kansu abin ya sha musu kai, sun gane cewa hanyar da ake biye da ita ba mai ɓillewa ba ce. Masu ganewa sun gane, waɗanda ba su gane ba ƙeta ce, saboda suna samun ɗan abin da suke lasawa ne. Yanzu ga shi hatta waɗanda suka rasa ayyukansu, magidata 150, sakamakon kore Amerikawan da aka yi, yanzu da suka kai ƙara Kwaldaf suna tammaha a yi musu wani abu, sai Kwaldaf ita ma da ta samu labari sai ta yi takanta. Yanzu kuɗaɗe wajen miliyan 370 da 'yan kai aka zuba musu. Yanzu da waɗanga magidata suka koma suna tammaha Kwaldaf ta musu wani ƙoƙari, ashe kura ce ta kwaɗa cikin garken awaki, takanta take yi, ta ce musu su tai su yi irin tasu kokowa, ba ta shiga cikin harkoki privé. Yanzu da yawa sun fara ganewa menene ma'anar al'amarin 26 ga watan Yuli na shekara ta 2023 da ta gabata. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.